Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Boko, wanda yake zuwar muku a duk ranar Juma'a, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ayusha Ilyas, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda su Nina suka je gidan su Nasmal, inda bata samu tarbar arziki a gurin maman su Nasmal ɗin ba. A ɓangaren su Nisa ma dai haka take, Mina dai ta karɓe ta cikin sakin fuska. Ita kuwa Nisa takaici ne ya cika ta, yau ce rana ta biyu da suka ga Nina. Wancan lokacin baƙin ciki ne ya hana su gane Beauty ce ajin ƙarshe, sai a yanzu ta tabbatar da maganar ‘yar uwarta Mina, hakan ba ƙaramin ƙiyayyar Nina ta ƙara ji ba, ko kallon inda Nina take ba ta yi ba, balle ta samu arzikin gaisuwa. Sun ɗan jima suna hira, ganin mom bata shigo ba, ya koma garden inda suka baro ta. "Haba mom, why are you behaving like this? I brought her don ku yi sallama, but you ignore staying with us. Why, mom?" Ya yi alamun kuka, sai a wannan lokacin ta ɗago kai cikin matuƙar ɓacin rai ta ce, "From now on, kada ka kuma kawo min this idiot gidan nan, if not, ku duka za ku raina kanku." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A tsorace ya miƙe ya shiga falo, ya tadda Mina ta kawo wa Nina drinks da abinci. Cikin ɓacin rai ya ce, "Let's go, wifey." Yana rufe baki ta miƙe. Mina ta ce, "Haba bros, you are leaving early. I thought yini za ku yi. Sai wani lokacin." Ya yi murmushi ya ce, "Don't worry, sis, dama mun zo mu yi wa mom sallama ne, za mu wuce Dubai for our honeymoon. In Dad ya dawo, ki gaya mishi mun zo." Ta amsa da to, hannunsa riƙe da na Nina tamkar wanda aka ce za a ƙwace masa ita, ya nufi parking space. Nina ke cewa, "Hubby, ban yi wa mom sallama ba fa." Banza ya da ita, ya buɗe mata front seat, ya umarce ta da ta shiga. Ai kuwa ta dage ta ƙi shiga, tare da cewa, "I'm not going anywhere ba tare da na wa mom sallama ba." Wata tsawa ya yi mata wadda ta sa ta rikicewa, ba ta san lokacin da ta shige motar ba suka fita. Sun isa gidan su Nina, mom ɗinta ta karɓe su hannu bibbiyu, ta yi hugging dukkaninsu tare da tsantsar farin ciki a zuciyarta. Sun yi wa mom sallamar an jima za su wuce, ta musu addu'ar dawowa lafiya. Dad kuwa ta waya suka yi sallama. Duk wani shirye-shirye da suke ya kammala, airport suka nufa. Misalin ƙarfe 6 jirgin su ya ɗaga, dukkaninsu cikin tsantsar farin ciki kasancewarsu a tare. A gidan Daddy Nasmal suka sauka, amarya da ango sun gwangwaji amarci son ransu, tamkar ba za a mutu ba. Wannan lokaci suka tabbatar da God created them for each other. Sun ma manta da wani abu wai ƙiyayya da Mommy ke wa Nina. Nina ta saki jiki, sun wataya sun shana. Da ka kalle su za ka san tabbas suna sharafinsu, kowanne cikinsu bai son ɓata wa ɗan uwansa. Sun ƙara yin fresh abinka da fara, Nina ta ƙara yin ja, ta yi ɓulɓul tamkar balloon. Nina ta gama sace zuciyar Nasmal, ji yake duk duniya ba wanda ya isa ya raba shi da wifey ɗin shi, ko mom da ke nuna mata ƙiyayya, kallonta kawai yake yi. Ya ci alwashin da sun koma Naija zai san yadda zai lallaɓa ta ta taya shi son abin da yake so. Tunda suka tafi, Mina da Dad ne kaɗai suka kira su don jin lafiyarsu. Mom kuwa fushi mai tsanani ta shiga yi, da ta san a ranar da sallama suka zo yi mata, da ta tarwatsa tafiya, tare da ƙara ƙulla gaba da ƙiyayya da matar ɗan nata. A ɓangaren Nina kuwa, almost every day sai sun yi waya da mom da dad ɗinta. A kwana a tashi ba wuya, sauran kwana 5 su bar ƙasar Dubai. Duk inda suka girma, idanun Larabawa na kansu. Mamaki suke, ashe Hausawa ma suna kulawa da iyalansu tare da tarairayarsu. Hannuwansu riƙe da na juna, haka suka gama siyayyar tsarabarsu, sannan suka nufo gida Naija. Ko da suka dawo, ba su sanar da kowa dawowarsu ba, sabida ba su son a takura musu da ziyara, 'cause har yanzu Nasmal ji yake da Nina. Sai da suka yi one month a Naija, sannan aka fara kawo musu ziyara. Kowa ya zo zai tafi da tsarabarsa. Sun ba wa parents ɗinsu ma tsaraba, amma sai mom ɗin Nasmal ta dawo mai da ita.
A cewar ta, tun da ya kasa biyayya da ita, ba abin da za ta yi da abin shi. Ta bar wa Nina shi, har ga Allah shi dai Nina ta wadatar da shi, abin da mom ke buƙata ba lallai ya samu ba. Lifestyle ɗin shi irin na dad ɗin shi ne, bai son damuwa. Yanda ya auri mace ɗaya ta haife su su uku, to shi ma haka yake da burin Nina ta haifa mishi. Wata rana da yake weekend ne, suna zaune a falo suna hira. Nina ta gama mallake zuciyar shi, ba abin da ya ƙara masa ƙaunarta illa halittar jikin da Allah ya mata. Yana alfahari da ƙirar jikinta. Sannan suna zaune a falo, Nasmal ya kissing leɓɓanta ya ce, "Wifey, ina neman advice naki akan wani important issue between us." Sai da ta yi murmushi sannan ta miƙa kunnenta kusa da bakin shi, ta ce, "All ears." Dariya ya yi. Ganin ta baiwa maganar tashi muhimmanci, ya ci gaba da cewa, "Wifey, gaskiya ni dai ya kamata mu yi planning yadda za mu tsara family namu." Ta ce, "Kamar yaya, lovely na?" Ya ce, "It is too early for us to have baby." Murmushi ta yi ta ce, "Continue, I'm hearing you." Ya ci gaba da cewa, "Ya kamata a ce mun yi enjoying each other for at least 3 years without disturbing, sannan mu haihu." Murmushi ta yi ta ce, "Wannan idea ya yi, because even me, I'm afraid of giving birth. Most attempts pregnant women lost their lives during prolonged labor." Furucin da ta yi ya ji daɗin shi ainun, ya ƙara cewa, "Anjima, I will contact my friend, Dr. Mansur, to seek for his advice on what system to adopt." Sun samu mutual understanding ba tare da gumurzu ba, kasancewarsu 'yan boko. Nan sai ka ci gaba da hirarsu cikin so da ƙauna ba tare da damuwar abin da suke shirin yi ba. A ganin su hakan da suke yunƙurin yi daidai ne. Dr. Mansur ya ba su advice da sa mata implant zai fi sauƙi. Duk lokacin da suka buƙaci haihuwa sai su zo a cire mata. Hakan kuwa suka je aka sa mata. Nina ta ci gaba da karatunta, yayin da Nasmal kuma ya buɗe kamfanin sarrafa ƙarafa, shine ya zamo shugaban kamfanin. Mom dai bata fasa nuna wa Nina ƙiyayya ba, hakan ba ƙaramin ɗaga wa Nina hankali yake ba, tunda ta auri Nasmal zuwanta gidansu ɗaya. A ɓangaren Mina kuwa, lokaci-lokaci tana kawo mata ziyara ba tare da sanin mom ɗinsu ba, don kuwa duk ranar da mom ta samu labari sai ta gane kuranta. Nisa daman ita ce munafukar mom, ita ke zuga mom har kullum kan batun lallai sai Nasmal ya auri Nana, saboda ƙawaye ne ita da Nana tun suna ƙanana. Sai da ta daidaici lokacin da Nasmal ya yi tafiya ƙasashen ƙetare don sayo kayayyakin da suke amfani da shi a kamfaninsa na sarrafa ƙarafuna. Mom ta yi amfani da wannan damar ta je gidan ta ci mutuncin Nina son ranta. Amma duk abin da ke wakana, Nina bata taɓa gaya wa Nasmal ba, saboda ko ta gaya masa ba hukuncin da zai yi, kasancewar mom uwa a gare shi. Abin da mom take mata baya damunta, illa abin da Nisa da Nana ke mata, don biyo mom suke su zo, duk abin da suka gani na buƙata sai sun ɗauka, wai ai bros ɗinsu ne ya saya. Abin duniya ya yi wa Nina zafi, ga cin mutuncin iyaye, ga ɗaukar mata kayayyaki, abu 10 da 20. Ba ta da zaɓi illa tursasa Nasmal ya auro Nana, ko ta samu sauƙin ƙiyayyar da mom ke mata. Tana masifan son Nasmal, amma a ganinta yarje mai ya auri Nana shine sauƙinta. Wace ce Nana? Nana yarinya ce fanɗararriya mara kunya. Asalin iyayenta maguzawa ne, addininsu maguzanci, sai daga baya suka musulunta. Nana ta kasance hatsabibiyar yarinya tun tana ƙanƙanuwarta take bin maza don su bata kuɗi. Riƙonta ya dawo hannun antinta da ke aure a Kano. Amintaka ta haɗu tsakanin antin Nana da maman Nasmal. Sun haɗu ne a can Amerika, kasancewar mijin antin Nana a can ya yi aiki kan su dawo Naija. Zumuncinsu ya miƙa har zuwa familinsu, ta kai ga Nana sun shaƙu da Nisa bacci ke raba su. Ganin Nasmal ya kai munzalin aure ya sa antin Nana ta ce ta bashi Nana. Mom ɗin Nasmal ta ji daɗin kyautar har ta gaya wa ɗan nata, amma abin mamaki sai ya ɓada mata ƙasa a ido ya bijire fafur. Mom ta bi duk wata hanyoyi don ta lallaɓa ɗan nata, amma ya ƙi allon katafur. Duk fetsarancin da Nana take yi a ɓoye take yi, antinta kaɗai ta sani, kasancewar ba ta yi a Kano sai ta je Kaduna, a can take cin karenta babu babbaka. Saboda ƙin tsayawa ta yi karatu, cikakken Turanci ba ta iya ba, amma ta ƙware a broken English, kai ka ce tashin Lagos ce, ga ta ƙazama ajin farko, sai ta yi kwana 2 ba ta yi wanka ba, sai aukin ta'ammali da turare, ƙamshin jikinta daban da na turaren daban. Ganin Nasmal ya ƙi amincewa da ƙudurinta, ta ɗauki fushi da mahaifiyar shi, a cewarta laifin mahaifiyar tasa ne da ta tursa shi da ya auri ‘'yar uwar da ta tursa shi.
Da ya auri 'yar uwar tata. Antin Nana ta ɗau zazzafan fushi kan batun har ta kai ga sun yanke alaƙa da juna. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin maman Nasmal ya yi ba, sai dai ta yi wa aminiyar tata alƙawarin ƙulla aure tsakanin Nasmal da Nana, sannan suka daidaita tare da shawarar hanyar da za su kamo bakin zaren. A ɓangaren Nasmal, hankalin shi kwance, kullum jin so da ƙaunar matar shi yake ji yana shiga cikin jikin shi. A nan gida Naija, abin duniya ya ishi Nina, duk da tana son mijinta, amma dole ya auri Nana don samun kwanciyar hankalinta da nutsuwa. A kwana a tashi ba wuya, Nina an gama PhD, ta samu aiki, dawowar Nasmal ya yi daidai da 3 years anniversary na kamfanin shi mai suna Nasnir. A wannan lokacin ya baiwa Nina matsayin director ta kamfanin, sanadin haka yasa ta yi resigning daga wancan aikin. Da ƙyar Nina ta lallaɓe shi ya amince da batun auren Nana, ba don ran shi ya so ba, sai da suka kai ruwa rana. Momi daɗi tamkar ya karta, shirye-shirye suka shiga yi haiƙam. A ɗan ƙanƙanin lokaci suka hattama komai tare da tsaida ranar biki. A ɓangaren Nina da Nasmal kuwa, sun yanke shawarar zuwa a cire mata implant da aka sanya mata don hana ɗaukan ciki. Iko sai Rabbani. Ai kuwa a watan da aka cire mata ta samu ciki. Murna gun ma'auratan har sujjada suka yi don nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Cikin ya zo mata da matsanancin laulayi, ko abinci sai ta daure take iya ci. Kullum Nasmal na kusa da ita don ganin ta samu sauƙin halin da take ciki, tare da bata magungunan da doctor ya yi prescribing a kan lokaci. A kwana a tashi ba wuya, duk abin da aka sa mai rana sai ya zo. Yau ne za a fara shagalin bikin Nana da Nasmal. A barin amarya, daɗi tamkar ta yanke kunnuwanta. Ango kuwa ba yabo ba fallasa, ya sanar da ita cewa ba zai samu damar halartar taron bikin ba. Duk yadda mom ta so ta tanƙwara shi, abu ya gagara, haka suka haƙura. Suka sha bidiri ba ango. Yau ta kama Asabar, murna gum amarya tamkar ta kai kanta gidan angonta. Ƙarfe 4 ta gama shiri tsaf tare da feshe jikinta da daddaɗan turaruka masu ɗaukar hankali. Ɗakin antinta ta nufa tare da cewa, "Anti, na gama shiri, yaushe za mu tafi ne? Kar yamma ta yi." Iko sai Rabbani. Tare da friends ɗinta da antinta suka nufi gidan ango don yi mata rakiya, ba tare da jiran 'yan zuwa ɗaukan amarya ba. Part ɗin Nana suka zarce suna habaice-habaice tare da waƙe-waƙe. Speakers ɗin falon suka ware suka dinga tiƙar rawa har da amarya, tamkar a gidan rawa ba gidan aure ba. Mai karatu sai ya ce ikon Allah sai kallo, amaryar Bahaushe da aka sani da ƙunshe kai har sai an sai baki kan ta buɗe fuska, ko 'yar boko ba ta yi wannan fetsarancin ba. Ita kuwa Nina na part ɗinta tana murƙususun ciwo. Wayanta ta ɗauka ta kira Nasmal tare da sanar da shi halin da take ciki. A sukwane ya taho tamkar wanda zai tashi sama. Ganin halin da take ciki ya sunkuce ta sai asibiti Getwell da ke unguwar Red Bricks. An karɓe su cikin gaggawa ganin halin da Nina ke ciki, tare da umartar su ya sa hannu don a yi mata CS. Alamu sun nuna ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Within some minutes aka shiga da ita ɗakin tiyata. Cikin ikon Allah aka samu nasarar fito mata da jarirai guda biyu duka maza. Shi dai Nasmal na zaune a reception ba abin da yake sai addu'ar Allah ya sa a yi mata cikin sa'a. Nurse ce ta fito cikin fara'a ta ce, "Kai ne mijin patient ɗin da aka shiga da ita operation?" Ya ce, "Eh." Ta ce ana buƙatar kayayyakinta. Sai a lokacin ya tuna ashe ba su taho da komai ba. Haƙuri ya baiwa nurse ɗin ya tambaye ta an gama ne? Murmushi ta yi tare da cewa, "Eh, an samu tagwaye samari." Ba ƙaramin farin ciki Nasmal ya tsinci kanshi a ciki ba. Murmushi ne ya suɓuce mashi tare da ɗaga hannu ya yi wa Allah godiya. Gida ya nufa ba tare da ya bi ta kan Nana ba. Straight ɓangaren Nina ya shiga, ya ɗauko jakar kayayyaki, ya fito ya kulle ɓangaren. Dan a ɗazu ya manta da wani batu wai rufe gida. Lokacin da ya isa asibitin, an riga da an gama gyare Nina da jinjiranta. Kallon su kawai take yi, take rayawa a ranta, in ba Allah ba, wa zai ma kyautar 'ya'ya har su biyu lokaci guda? Abin ya bata mamaki, ganin baby ɗaya yayi kama da ita, haka zalika ɗayan kuma mai kama da Nasmal. Lallai Allah shine mai halitta, buwayi gagara misali. Nurse ce ta kwashi jariran don kai ma Nasmal, ya ɗauke su tare da yi musu addu'o'in da Annabin Rahama ya yi mana horo da yi wa yaranmu da zarar sun zo duniya. 5,000 ya baiwa nurse a matsayin tukuici. Ai kuwa saboda murna bata san lokacin da ta yi guɗa tare da rawa ba. Ta ƙara da cewa, "Wanga jarirai Allah ya muku albarka, ya sa ku zamto shugabanninmu, Allah ya sa ku yi riƙo da adalci da addini da kuma ɗabi'ar kyauta irin ta babanku." Duk wannan abu da ke wakana, hankalin shi na kan halin da wife ɗin shi ke ciki.
Addu'ar shi ɗaya, Allah ya ƙara mata lafiya ya tashe ta cikin ƙoshin lafiya. Nurse ɗin ce ta sanar da shi cewa zai iya shiga ya ganta. Rungume da jariran a kafaɗar shi ya shiga. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta, fuskar nan ta yi fayau. Shimfiɗe jariran ya yi a gadon da ke gefenta, ya ƙaraso kusa da ita, gashinta ya shiga shafawa tare da yi mata kiss a goshi da kuncinta. A hankali ya furta, "Love you always, my life." Sai a wannan lokacin ya ɗau waya ya sanar da mutan gidansu da na su Nina. Kan wani lokaci asibiti ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki, kowa na taya su murnar samun twins. A ɓangaren Nana kuwa ta cika ta yi bam, abin duniya ya ishe ta, kuka ne ya suɓuce mata na takaici, yi take yi tamkar jiniya. Duk burin da ta ci a wannan daren, amma ba ango ba dalilinsa har misalin ƙarfe 4 na dare, yanda ta ga rana haka ta ga dare. Misalin ƙarfe 12 aka sallamo su, gidan Nasmal suka nufo. Jin ƙarar dirar motoci ya sa Nana leƙowa ta windo don ganin abin da ke faruwa. Hango Nina da wasu waɗanda bata san su ba, riƙe da abu kamar jarirai a hannu. A zuciyarta ta ce, "Allah ya sa ba jariran Nina ba ne," saboda ta ci alwashin salwantar da cikin kowa ko hakan zai yi sanadiyar mutuwar Nina. Wa iyazu billah, Allah ka shirye mu da shiryawarka. Ɓangaren Nina sai bidiri ake yi, baƙi ta ko'ina ɓarkowa suke don taya ta murna, jarirai gwanin ban sha'awa lafiyayyu. Sai a wannan lokacin Nasmal ya tuna da wata aba wai Nana. Da sallama ya shiga ɓangaren ta, tana kwance kan three-seater tana kallon tashar Arewa 24. Ganin shi ya shigo kamar daga sama ya sa ta miƙe ta nufe shi don yi mishi oyoyo. Zamewa ya koma gefe saboda wani abu da ya ji ya ziyarci hancin shi mai kama da hamami. Daurewa ya suka gaisa, Allah Allah yake yi ya bar ɗakin. Ya tambaye ta akwai wani abu da take buƙata, ta ce a'a, akwai komai. Nan ya sanar da ita haihuwar Nina tare da umartar ta ta je ta yi mata barka. Sanin halin Nasmal ya sa ta amsa masa da to, ba don ranta ya so ba. Mayafi ta ɗauka ta nufi ɓangaren Nina uwar gida, ta tadda wajen a cike da jama'a, ba sallama ta sa kai ta shiga. Duk suka bi ta da kallo. Mamaki ne ya cika musu zuciyarsu. Ai ɗan musulmi dai zai shiga guri, ai ya kamata ya shiga da sallama. Nina kaɗai ta yi wa magana ta ce, "Ashe an samu ƙaruwa." Nina ta ce, "I sister." Ta ƙara da cewa, "Allah ya raya." Nina ta ce, "Amin." Simsim ta fice daga sashen. Fitar ta ke da wuya waɗanda ke ɗakin suka buƙaci sanin wace ce nan. Nina ta sanar da su cewar abokiyar zamanta ce. Allah wadai suka da irin tarbiyyarta. Ana gudun 'yan boko ana cewa ba su da tarbiyya, ashe rashin tarbiyya na ga waɗanda ba su yi bokon ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.